Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 19. Duk da a bakin Maryam Fatima ta ji labarin zazzaɓin Abdullahi, ta yi dabarar haɗiye rashin saninta. Sai dai ɗauko Maryam ɗin ya yi mata daɗi, ya yi kuma wani tasiri a zuciyarta har ta ji wani ɗan sanyi. Zuwa Maryam ɗin ya yi mata daɗi don tana da tarin buƙatu kamar na ɗauke kewa da wata hidima tata ta musamman da ta shafi sirri. Don haka ta karɓi Maryam hannu bibbiyu fiye da zaton mutum. Maryam kuma ta canji Abdullahi, inda ta dinga yi mata hidima kan jiki kan ƙarfi kusan fiye ma da Abdullahi, tunda ita mace ce. Kwanaki ukun da Abdullahi yayi yana jinya, kwana ɗaya a ɗakin Hindatu, biyu a girkin Fatima, sai suka zame masa wasu kamar na sallah. Ya samu hutu kuma ya samu kusanci da hira tsakaninsa da Fatima, domin da ta karɓi girki sai ya kwashi jinyar tasa ya tare a can ɗakinta. Babu halin ta ɗaure masa fuska, kuma dole ta dinga yi masa sannu, tana nuna masa kulawa saboda idan Maryam da ke tare da su. Da daddare ma dole suka kwana ɗaki ɗaya, duk da ta takura kanta akan sofa. Kwanan Sadiya ɗaya da karɓar girki ya dawo gida da yammaci, ya ci karo da Maryam za ta shiga gida. Sai ya ji babu daɗi a ransa don malam baya son fitar su Maryam, kamar matan aure yake kullun su. To ina ta je? Tana yi masa sani da zuwa yana ɓata fuska da tambayar ta. Ina kika je? Ta ɗaga masa ledar da ke hannunta mai ɗauke da tambarin wani famasi ta ce, Anti Fatima ce ta aike ni. Ya bi ledar da kallo cikin rashin fahimta ya ce, Kika sayo mata me? Sai ta yi dariya kawai tana cewa, oho, rubuta min ta yi, na zaci ma magani ne. Da sauri ya miƙa hannu ya karɓi ledar ya zazzago abin ciki. Sai numfashinsa ya nemi ɗaukewa, ya zara ido yana kallon Maryam ya ce, Me za ta yi da PT strip? Fuskar Maryam ta bayyana tsoro saboda rikitar da ta gan shi a ciki. Ta ɗebo inda inda tana cewa, ni wallahi ban sani ba, ban ma san meye ba. Zuciyarsa ta ƙara saurin bugu, numfashinsa na son shaƙewa. Da ƙyar ya dake ya miƙa mata tare da murmushin ƙarfin hali ya ce, ungo, kai mata. Maryam ta wuce su kuku, shi kuma sai mai gidan sai shiga gidan ma gagare shi gaba ɗaya saboda fargabar yadda zai je wa Sadiya a rikice. Kila wannan ya janyo su tashi ɗan ƙaramin yaƙi saboda ruɗanin da zuciyarsa ke ciki. Fata, fargaba sun haɗe masa waje ɗaya. Kawai sai ya shige cikin motarsa ya dinga fama da rigimar su. Sallar magariba ta tashe shi ya wuce masallaci ya amsa kiran mahalicci tare da ɗokin kai wancan fatan nasa gare shi. Sai ƙarfe 9 ya nemi gida bayan ya sallaci sallar isha. Daɗewarsa a waje bai hana shi shiga gidan a birkice ba saboda tsananin ƙaunar haɗa ido da Fatima da ya mamaye ransa. Ba kuma haɗa idon kawai ba, har da ƙaunar sauke mata tambaya ɗaya kacal wadda a ma'auni ta fi dutsen dala nauyi. A kawo maka abinci? Da tambayar da Sadiya ta kori shirin da ke tsakaninsu kenan. Bayan ta gama cikarta da batsewa, shi kuma ya nuna halin ko in kula. To a nan ma sai aka kuma kwatawa, domin girgiza mata kai yayi alamar kar ta kawo, tunda shi bai ga amfanin tambayar ba. Sadiya fa ta zo wuya iyaka, ta haɗiyi wani ƙaton ƙullin baƙin ciki ta ce, to wai me yasa ba za ka sallama ni gaba ɗaya ba? Ka haɗa mata kawai kwanakin nawa da nata, sai ka bar ni ɗakin ka kawai, tunda ba zan ce ka bar ni zaman 'ya'ya ba. Ya share ta, fuskarsa a haɗe, ya ɗauki remote ya latsa tashar kallon ƙwallon ƙafa, sannan ya ajiye remote ya wuce firij ya ɗauko fura ya markaɗa abarsa cikin matsakaicin jog, ya haɗo da kofi ya dawo ya zauna ya fara sha hankali kwance abinsa. Da ta kalle shi sai ranta ya ƙara mugun ɓaci, kamar ta miƙe ta rufe shi da duka. Sai ta zabga wani ƙaton tsaki ta ce, me amfanin zama da maƙiyi dan Allah? Na rantse maka yadda kake jin ka tsane ni haka nake jin na tsane ka, dan dai kawai ba zan iya sakin kaina ba ne. Nan ma ya shanye ya kitanka mata abin da dama ya dinga gudu kenan, gashi kuwa bai tsira ba. Ya kasa gane wannan bala'in na Sadiya wadda ke neman so da masifa. Har ta ƙaraci maganganun cin fuskarta bai tanka mata ba. Ta fice daga falon cikin fushi, shi kuma ta bashi damar fita ya tunkari ɗakin Fatima da yi nufin yi mata bankwana. Ita ma da nata cin kashin ya yi ƙwanƙwasawar duniya ta share shi don Maryam ta yi bacci. Dole ya kwashi sassanyar gwiwa ya doshi ɗakin Hindatu domin yi mata tata asuba ta garin. A ranar bai yi baccin kirki ba saboda tsabar fata da fargaba. Ya rasa inda zai aza tunaninsa akan farin cikin cikin Fatima ko kuma a farin cikin yadda zai iya matsinta mata zama da shi, ko kuma idan labarin bai kasance haka ba akan baƙin cikin yadda za ta iya yi masa wasarere da cikin. Da ya rasa mafita sai ya zaɓi tashi kawai ya kai wa Ubangiji kokensa na godiya tare da neman ɗauki. Da safe ma bai samu ganin ta ba, ya samu shiga falon saboda Maryam ta tashi har ta fara hidimominta, amma ɗakin uwar ɗakin a kulle. Sai ya share ya fice kawai don ya lura da take-takenta, idan ya matsa sai ta tsinka shi a gaban Maryam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai Fatima take faɗa tana maimaitawa tana ja da baya da jikin sink ɗin bayan da ta yarda tsinken gwajin da sauri, tana bin kayan gwajin da kallo tare da shafa cikinta lokacin da take ja da baya kamar su ne cikin take son gudar musu ba wanda ke jikinta ba. Ta rintsa ido ta girgiza kai da ƙarfi tana ɗokin abin da ya faru ya zama mafarki. Amma hakan bata samu ba, sai cikin nata ne ma ya mata inkiya da wani ƙaramin motsi don bayar da shaida.
Sulale cikin jiri zuwa kan mat shower, ta zauna cikin kuka da girgiza kai tana haɗawa da ambaton "A'a, a'a, insha Allahu ba zai kasance ba." Fiye da rabin awa tana fama da kuka da wannan sambatun. Can ta miƙe da wani ƙarfin hali kamar ɗan daudin da ya kama ƙadangare, ta kuma farke wata takardar, ta canja, ta sa ta sake wani gwajin. Tana tsaye a kansa bata ko kifta ido ba har lokacin ya cika, ta zara tsinken, shi ma ta shiga gadinsa fiye da mintuna 5, sannan ta ɗaga kai, ta ɗaga shi cikin bugun zuciya. Har yau bata canza zani ba. Yanzu ya fi ɗazu fitowa rangaɗaɗau ma, kamar ya san shakka take. Kawai sai ta kece da kuka. Tun kafin 5 ta cika Abdullahi ya dawo gida a hikimarsa ta neman dalilin da zai samu ganin Fatima su keɓe, idan ma da hali ya tambaye ta sakamakon gwajin da ya bayar. Har 5:30 yana zaune a ɗakinsa. Sadiya bata leƙo shi ba bare ya hutar da tata zuciyar har ya samu damar tafiya ganin Fatima. Gashi kuma yana ƙyashin binta ya rarrashe ta tunda bai ga laifin da ya yi mata ba. A ƙarshe kawai sai ya faɗa wanka, ya shirya, ya zari makullin mota ya nufi ɗakin Fatima. Ya same ta da Maryam suna cin tuwon shinkafa miyar ɗanyar kuɓewa kwano ɗaya. Suna gaisawa, shi kuma yana duba agogo, sannan ya sauke ganinsa akan Fatima, wadda kallo ɗaya ya yi mata ya karanto damuwa a ƙwayar idonta. Ya ce, "Abincin dare kuke ci ko na rana?" Ta yi murmushin yaƙe ta kawar da kai, da haka kuma ta bar tambayar tasa ta bi ruwa, saboda makoshinta ya toshe da haushinsa, ba ta ko ƙaunar buɗe ido ta gan shi. Sai Maryam ce da take zaton jikin da Fatiman take ji ne ya hana ta magana, ita ta amsa masa. "Na rana ne, anti ta kasa cin komai sai tuwo." Shi ma ya gyara zama a gabansu ya watsa hannu a kwanon yana cewa, "To anti sannu, dama zuwa na yi mu je asibiti, daga nan sai mu mayar da Maryam gida tunda ni na samu sauƙi." Sai da ta ja fasali sannan ta amsa, "Rashin son cin wani abinci sai wani, ai ina tsammanin ba cuta ba ce, ra'ayi ne kawai, saboda haka ni ba za ni wani asibiti ba. Maryam kuma ban shirya tafiyar ta yau ba." Ya kai lomar tuwo uku kafin ya amsa mata ba tare da ya dube ta ba. "Na sani, ni yar burin ce, ba na so. Sannan malam baya son su Maryam su yi nisa da gida. Idan muna son gaba a ba mu ita, ai dole mu mayar da ita akan kari. Amma dai in ranki bai so hakan ba ki yi haƙuri." Ya ƙare maganarsa da tausasa murya don son ya rage wa zuciyarta ɗacin da take ji. Suka yi tsit har suka gama cin abincin. Maryam ta nemi wanda zai ƙara, Abdullahi ya amsa zai ƙara. Har Fatima ta yi musu shiru, sai da Maryam ta na dab da shiga kicin ta ɗan ɗaga murya. "Shi ma ya ƙoshi, ɗan kaɗan zaki zubo masa." Sannan ta bi shi da harara tana cewa, "Ban kafa dalilin da zai sa ka zo ka cinye min abinci ba alhalin ga naka can." Ya ƙura mata ido tare da wayan kallon cikinta. Don haka ya kasa damuwa da ma'anar kyarar da take masa har ta fara tsarguwa da salon kallon nasa. Sai da ya ga tsarguwar tata ta yi yawa sannan ya basar yana dariya ya ce, "Dama kina cin tuwo? Amma kwanaki can da na yi miki kika ce min baki san shi ba? Jiya kin ci tuwo, yau kin ci tuwo, menene dalili?" Sai ta juya masa ƙeya kawai har Maryam ta fito. Ya yi mata sannu da ƙoƙari sannan ya ce, "Ki shirya mu tafi." Ko ɗaya Fatima bata so hakan ba, dan Maryam na matuƙar ji da ita, tana yi mata hidima tare da tausayawa. Ko motsi ta yi sai ta yi mata sannu, kuma ga ta da iya girki da hidimar yi mata tuwo kullum ba tare da ta cika ta da tambaya ba. Sai da Maryam ta shige ɗaki sannan ta ɗaga kai ta ɗan yi masa duban rahama. "Idan kai ka ji sauƙi ni na ji ne? In dai dan ni ka kawo ta kenan fa." Ba tare da ya dube ta ba ya amsa. "Idan ta zauna ni ne zan kwantawa, dan na ga yanzu ne ma kike kan sharafin ki mayar da ni aljihun baya. Gara ta koma gidansu ni ma na komo bakin aiki na. Idan kin ji ciwo sai ki kimtsa halinki." Kawai sai ta share shi, ta miƙe zuwa ɗakinta inda ta yi wa Maryam 19 da ta arziki har da kuɗi 10,000. Suka yi sallama da ciwon rabuwa, ya tafi mayar da ita gida. Da ya ga take-taken Fatima na sanya wa kai damuwa da neman rigima da shi, sai ya watsar da ita kawai yana jiran ta karɓi girki don su ji daɗin yin ta su wanye. Ranar da za ta karɓi girkin ta samo amsar lissafinta minus, ma'ana zubar da cikin kawai tun ma kafin ya fashe ya zame mata matsala ta kowane ɓangare, wato ta ɓangaren Alhaji da zai san ta ci amanarsa da kuma ta ɓangaren Abdullahi da zai iya yi mata karan tsayen zubar da cikin, ko kuma shi da danginsa da za su hauta da yamu ɗiɗin ta samu ciki. Cikin shirin fita ya shigar mata sanye da fararen kaya kasancewar Juma'a ce. Ya same ta zaune a falo cikin alamun tunani, amma tana ganin sa sai ta ɗaura fuska. Shi ma ya dake ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Me zan yi miki na karin kumallo?" Ta ɗan biyo shi da kallo tana so ta fassara yanayinsa, sai ya bar mata wajen kawai ya shige ɗakin baccinta har da turo ƙofa. Ya dinga nazarin ɗakin kamar shi zai tabbatar masa da nasa sakamakon gwajin da ta yi wa kanta. Cikin kasala ya haƙura ya hau gyara mata gadon. Ya gyara ɗakin tsaf sannan ya buɗe ban ɗaki shi ma ya bi shi da kallo har idonsa ya faɗa kan dustbin ya hango tsinkayen nan guda biyu. Ganin su guda biyu ma ya fara bashi tabbas ɗin yayi nasara. Ya haɗiye dukkan murnarsa ya fito falon ya same ta har yanzu tana wajen da take. Ya gimtsa fuska ya hau gyaran falon Har sai da ya kammala sannan ya kuma dubanta. "Har yanzu baki yanke shawarar abin da kike son ci ba?" Ta ƙara ɗaura gira ta ce, "Kawai ka dafa min ragowar tuwon nan." Bai tanka ba ya wuce kicin ɗin kawai. Ta bi shi da kallo, ranta na ƙara yi mata ɗaci. Tana son tilastawa kanta ganin baƙinsa fiye da yanzu. Amma da ta dube shi sai abin da ke cikinta ya faɗo mata a rai. Da alama zumuntarsa da abin da ke cikin nata ke mata iyaka da kaiwa matakin ƙarshe a ƙiyayyarsa. Kamar ya san hakan ya ƙi mata shishigi. Har ya gama hidimar ta ya fice. Ƙarfe 11 daidai ta shirya, ta baza hijabi, ta kullo ƙofarta. Bata damu da yi wa kowa sallama ba, ba don suna tsakar gidan ba, sun dai gaisa da Hindatu har ta ce mata a dawo lafiya. Ta ɗauki shatar a daidaita sahu zuwa asibitinta, inda ta dakatar da shi ta shige. Dakta na jin cewa ita ce sai da ya ji alamun tsoro da fargaba a ransa saboda tausayin Abdullahi wanda ya ƙwallafa rai akan samun ɗan kai. Ya sallami patient ɗin da ke gabansa, ya share waɗanda ke kan layi, ya ce ta shigo. Suka gaisa a gajarce kamar yadda suka saba. Shi yana juya kujera yana kallon ta a nutse tare da nazarinta cikin dukan zuciya. Ita kuma ta yi kicin kicin tana bin ofis ɗin da kallo kamar wanda ya canja mata. "Abin mamaki, yanzu Abdullahi ya yi min waya kuma bai sanar min cewa kina hanya ba." Ta yi saurin dubansa kamar a rikice, amma sai muryarta ta haɗiye rikitarta ta ce, "Ya yi maka waya akan me?" Sai da ya ja fasali sannan ya canja gaskiyar amsar da ya kamata ya bata. "Ya tambaye ni izinin zuwa ku gani game da matsalolinki, ya sanar min baki da ƙoshin lafiya." Ta yi shiru tana janye kai a hankali. Ta jima kafin ta tanka sannan ta nisa. "Sai gashi na kawo kaina ba, sai dai kuma babu hannunsa ko yawunsa a ciki. Ni ce kawai na ga yunwar lafiyar za ta halaka ni nake son karya azumin." Ya ci gaba da kallonta kawai da alamar tambayar har ta gaji da shan kamshinta ta fasa. "Ciki ne da ni, amma ina so ka fitar min da shi don ba ni da buƙatarsa. Sai dai ba na so Abdul ya san da labarin." Kallon da yake mata ba za ta iya fassara abin da zuciyarsa ke rayawa ba, amma zuciyar tasa ta raya manyan abubuwa. Ga kuma ta girman ta'addancin Fatima da zaluncinta wadda bata san kowa ba sai kanta. Me yayi zafi da take son mayar da zuciyar mutum mai kirki kamar Abdullahi daidai da bakin tukunya? Da tambayar da amsar sai ya haɗa su ya haɗiye, ya kuma ɓoye abin da ke cikin zuciyarsa. Cikin sakewa ya ce, "Ayya, me yayi zafi? Ni kuwa gani nake kowane rintsi kika shiga hajiya, barin cikin ai sai ya fi zubar da shi alkhairi." Ta kyaɓa baki ta ce, "Ban zo maka da tarihi na don ka yi mini gyara ko ka shawarce ni ba. In wannan ne sai in nemi malamin falsafa. Na zo maka ne akan aikinka wanda akansa kake zaune a wannan kujerar." Ya jima yana wasa da biro cikin kaɗa kai sannan ya sauke numfashi ya ce, "Wani nau'i za mu yi?" Cikin farin ciki ta ce, "Mai sauƙin dai, yadda wani ba zai fahimci halin da nake ciki ba." Ya kuma jan fasali sannan ya ce, "Wata nawa ne?" Har sauri take ta ce, 3. Nan ma ya jima yana juya al'amuran cikin ransa sannan ya janyo takarda ya fara rubuce-rubucensa. Kana ya ɗaga kai ya dube ta. "Idan haka ne ai ba ma buƙatar gaggawa kenan, sai mu yi komai cikin dabara. Ki yi barinki hankali kwance. Yanzu za ki karɓi allura da magunguna, mu jira sati 2 sannan ki dawo mu ɗora, kin gane?" Ta kaɗa kai zuciyarta ɗaya. Ya shirya mata fayil sannan ya kira nurse ɗin da za ta ji da ita. Bayan allura har jininta aka ɗauka, da ta nemi ba'asi sai nurse ɗin ta ce mata za a yi wani gwajin ne. 12:30 ta fito asibitin a gurguje ta shige a daidaita sahu ya juya suka tafi. To jama'a, nan za mu dakata da karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 19, sai kuma idan mun haɗa a na gaba a kashi na 20.